Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 18. Ba ki da kirki Hinde jikar maƙera. Faɗi ki ƙara, wasa da wuta gadonmu ne. Dariya sosai Asabe ke yi, lamarin da ya ƙara zuga Hinde. Ta yi ta yi wa gidansu kirari. A ƙarshe suka koma ƙulla abin da zai fushe su. Haka suka wanzu cikin ƙulla makirci akan uban 'ya'yansu da abokiyar zamansu, wacce ita su san ba sa gabanta, amma su lamarinta ya hana musu bacci. Wannan ita ce cikakkiyar hasada, wadda ke cikin yanki na tafiya da kyawawan ayyuka zuwa ɗebo munanan ayyuka, mayafin masifu su lulluɓe bawa ya koma lahira bai da madogara. Alkaba'iran da ya aikata za su zamo abokan zamansa a kabari kafin zuwa ranar sakamako ya zamo ganimar jahannama. Ya Allah ka nesanta mu da rayuwar taɓewa. Amin. Garin Kwara. Sai azahar muka kammala siyayya wadda mama ta kashe kuɗi mai yawa a kansu. Mun fito bakin titi don samun abin hawa, na tuno ban siyo turarukan da nake son yi wa 'ya'yan Baba Abdulganiyu tare da shi kansa tsaraba ba. Mama na yi mantuwa, ta mai uwata, zan yi wasu kawo Ahmad tsaraba ko ta turarruka ne. Hakan ya kamata. To yanzu wucewa zan yi in barki ko? Eh, bari ki samu abin hawa tukunna. To amma kar ki zauna, dan bana son kina bari ba. Mama ho, to ba zan baki ke kaɗai ba. Ina siyan turarrukan zan taho gida. Na katse ta cikin murmushi saboda na san abin da za ta faɗa kenan. Ba ta son yi nesa da ita. Uwata ta san karatun ruhin mamanta sama da kowa. Murmushi na ƙara yi daidai lokacin da wani mai nafif ya iso empty. Drop na ɗaukar mata suka wuce, ni kuma na koma cikin kasuwa. Wata supermarket na shiga, na zaɓi turarrukan maza da na mata masu ƙamshi, sannan na koma gurin su Inna West, na duba bra masu kyau da panties da ina da buƙatar su. Na biya kuɗin na fito kaina a ƙasa, na ji an riƙe min hannu, da sauri na ɗago. Iyalin yaya, tunanin me kike ta yi na ina ta magana tun kina duba turarruka biki jiyo ni ba? Idanu na ware jin abin da ya ce, wato akan idanunsa na zaɓi Inna West kenan? To mu je ki duba budurwar abokina irin kayan da kika siya na ƙarshe. Ina ma ƙasa ta tsage na shige, haka na ji durar kunya akan kalaman Sa'ad. Dariyarsa ta sa na yi hanzarin wucewa, ya biyo ni yana ci gaba da dariya. Kai, wannan mutumi bai da kunya. Sorry fa, na baki kunya. Dama ɗanawa ne domin in gano gaskiyar zancen yaya akan cewa kina da yawan jin kunya. Sai gashi na shaida. Yanzu taho in sauke ki a gida. Daga nan sai in gaida mama, in kuma leƙa sa Hafiz ba don halin uwarsu ba. Shiga gaban motar nai, saboda na san ina cewa a'a, wata sabuwar rigima zan buɗe, gashi muna cikin jama'a. Waƙar Laraba ya kunna, wanda sautin ta ke fita a hankali, yadda ba zai takura mutum ba. Mun yi tafiyar mintoci 5 babu wanda ya wa ɗan uwansa magana. Kafin ya gyaran murya da ya sa na kalle shi a taƙaice, na mai da kaina gefe. Ya kuma yin gyaran murya, sai na jiyo sosai na tsira masa ido ina murmushi saboda lamarin ya bani dariya. Zan tsole miki idanun kallon nan. Ka tsole da naka, tunda sai da ka kalle ni sannan ka gano na kalle ka. Wa ya koya miki mai da babban magana? Sa'ad. Sai ya fashe da dariya. Ka kula da hanya don Allah. To iyalin yaya. Ba mu gaisa ba, kana lafiya? Lafiya ƙalau, da fatan ke ma haka. Eh, alhamdulillah. Masha Allah. Wayata na fidda na mai da hankali na kanta. Har muka isa gida bai sake magana ba, haka ni ma ban bi ta kansa ba, domin hankalina na kan game ɗin da nake bugawa. A tare muka shiga gida, mama na ganin sa ta so malale marhaban da shi, ta shimfiɗa masa tabarma tare da ɗora sallaya a kai, ya zauna yana gaida ita cike da ladabi. Ni kam ɗakina na wuce, na yi wanka tare da gabatar da sallah. Bayan na idan na shafi lotion da white powder, na saka rigar shan iska wacce take ɗauke da gajeren hannu, sannan bata gama saukar min ƙasa ba, amma ta wuce min gwiwa. Waje na fito ina saka hular riga. San ban lura da shi ba, sai da na zauna akan kujerar tsuguno, na ɗago zan yi wa mama magana, sai na yi arba da shi. Ya ɗauke kan shi ya mai da hankali kan cin dafa duka taliya da wake mai manja. Da sauri na miƙe kafin ya ganna a ƙanin tsirara, na koma ɗaki na sanyo dogon hijabi. Ko da na sake fitowa ruwa yake sha, har lokacin hankalinsa baya kaina. Kicin na shiga na zubo abinci, na shiga ɗakin mama. Sai dai ina zama ta ƙwala min kira, na fito bayan na amsa. Samu wa Sa'ad lemo mai sanyi, saboda bai taɓa shan kunun aya ba. No mama, a bani kunun. Yau ina so in sha in ji abin da ake ji a cikinsa. To maza uwata, ɗauko masa.
Komawa ɗakin ne na ɗauko mai sanyi sosai tare da glass cup. Na sunkuya na zuba masa, sannan na miƙa masa ba tare da na masa magana ba. Ya amsa yana haɗa da yatsuna. Kina ji da mulki, Khadijatu. Ya furta min dab da kunne na, amma cikin dabara da mama bata gani ba. Zara yatsuna ne tare da miƙewa na ce, "Bismillah, da fatan kada ya saka ka zawo." Dariya sosai ya shi da mama. Na shige ɗaki nima ina dariya mara sauti. Yana cin abinci amma hankalina na ga hirar da suke. Sai mamaki nake yi domin yadda mama ta sake da shi kamar sun samu shekaru suna tare, domin ko ankul banga tana sakewa da shi haka ba. Tattaunawa suke akan tsallake rijiya da bayan da ankul yayi. Zuwa can mama ta sanar da shi tafiyar da zami. Aikan ba don gobe za mu tafi dubo jikin yaya ba, da ni zan kai ku, daga nan na yo ziyara. Mahaifinku ɗan can ne? A'a, momi ce ‘yar can. Muna zuwa ziyara, amma ni na samu shekaru kusan 5 ban je ba. Ai kam ya kamata ka je ziyara, domin yana da amfani a duniya da lahira. Insha Allah zan daure in je. Hakan ya kamata. Bari in nemo yaya ku gaisa ido da ido. Ai zamani ya kawo ci gaba. Kira shi na gan shi, hankalinmu ya ƙara kwanciya. Ai ina jin haka na aje plate ɗin abinci na zo bakin ƙofa ina leƙe ta labule. Ke ce fa ya kamata ki kira shi video call. Anya kina martaba karamcin shi a gare ki kuwa? Koma ne kan kujera ina mai jin ban kyauta ba. Dole in kira shi anjima insha Allah. Daga inda nake na jiyo murya ankul ɗin cikin nutsuwa suna gaisa da mama. Sa'ad na tsokanarsa kamar abokin wasan shi. Uwa ta zo ga Alhaji ku gaisa. Fitowa ne na amshi wayar na koma cikin ɗaki. Na zarce uwar ɗaki na zauna a kan stool sannan na kalle shi. Sai kunya ta kama ni ganin irin kallon da yake min. Matar Muhammadu Musin, yau ustazancin ne ake ji a cikin gida sanye da katon hijabi? Wani yar na ji tare da tuno Aliyu yadda yake kirana da matar Ali. Na yi laifi ne aka tsare min gira? Ya jefo min tambayar. Ankul, ina yini? Lafiya ƙalau Khadijatu, ya ƙarfin jikinki da na mama? Alhamdulillah, ya naka kai ma? Na warke, kin ga gurin ma ba mai yawa ba ne. Kallon damtsan hannun nashi ne da ke naɗe da bandeji. Sannu, Allah ya sa ka fara ne. Amin ya rabbi. Daga haka muka yi shiru, kaina a sunkuye domin na kasa kallon shi. Ki ɗago na kalli ni'imar da Allah ya min a fuskarki, ba don halin marayan Allah Musin ba. Dan kallon shi ne ta gefen ido, ya ɗaga min gira, sai na saki murmushi tare da ware idanuwa a kansa. Limshe na sayi, na kau da kai gefe. Gobe za mu tafi Kwara, dalilin da ya sa ban biyo su Fanta ba kenan. Da fatan sun iso lafiya. Ayya ba komai, ai da sauƙi, kin gani ma. Addu'ar ki tafi zuwan ki amfani. Don haka ki dage da yi min ita cikin sujjadarki, Allah ya ƙara tsare ni. Insha Allah. Na gode. Su Fanta sun iso lafiya, yanzu Hafiz ya tafi gurin momin shi. Ok. Ban san tafiya taku da wuri ba ne, da ban taho Maiduguri ba. Ankul, Allah ya rubuta sai ka je ka gamu da ibtila'in nan, shi ya sa. Haka ne, yanzu ki rubuto min account number ki. Dan girman Allah ankul ka bashi. Wallahi muna godiya da tarin ɗawainiya. Allah ya ji kan mahaifa tare da albarka a gare ka tare da zuri'arka. Amin, na gode, amma ina jiran details ɗin. Allah ya kai ku lafiya ya kare ku daga mugun ji da mugun gani a yayin tafiyar da dawowa. Amin. Kai masa ad wayar, kuma kada ki min ruwa kallon idanunki, ki tafi kina kallon screen ɗin wayar. Tashi ne ina kallon fuskarsa cike da jin nauyi. Yana kai wa Sa'ad na ruga da gudu na shige ɗaki, saboda na hango sharhi a bakinsa. To bana so ya bani kunya a gaban mama. Ina jiyo dariyarsu mama na sanar da shi yawan kunyata. Da zai tafi kin fitowa ne, sai da mama ta shigo ta fito da ni ina ta tsare gira. Sarkin kunya, to zan tafi gida, me zaki ba da a kai wa surukarki? Ware idanu ne, sai kuma na juya zan koma ɗaki. Mama ta riƙe tana dariya sosai, lamarin da ya sa ni ma na murmusa saboda ganin mama cikin farin ciki. Hakan yana sanya ni samun nutsuwar ruhi aina. Uwata, Sa'adu ya gama gano logonki, sai kin yi da gaske wurin ramawa. Ai sai dai ta rame mama, domin Sa'adu mai dubin zantuka ne sama da ɗan jarida. Ai na ga alama don kayi kama da wanda ya haɗe rediyo. Na furta ina kallon fuskarsa mai kama da ta ankul. Da kyau Khadijatu, mama ta ziga ki ko? Wucewa hanyar zaure nai, ya rufa min baya bayan ya yi wa mama sallama. Kai, Sa'ad ɗan yi ne wallahi, domin duk yadda na kai ga tsuke bakina sai da ya saka ni surutu. A nan yake sanar min bai san sufanta sun tafi ba, sai da ankul ya sanar masa. A ƙarshe ya ciro kuɗi ya ce in kai wa mama mu sha ruwa a hanya. Na amsa bakina alaikum, saboda na fahimci musu yana sa shi fusata. A ɗan zaman da ne da shi na gane hakan. Mun kwashi kusan mintoci 15 a waje kafin ya tafi. Sai da na daina hango motarsa sannan na shiga gida.
Na zauna a baranda kusa da mama na tura uncle account ɗin. Mintoci 2 tsakani uncle ya turo min 50,000. Na nuna mama, ta sanya albarka tana sanar min da shi ma Sa'ad ɗin 50,000 ya ba mu. Na yi ta mamakin yawansu. Mama, Sa'ad yana da kirki kamar uncle. Ke dai bari uwata, ai mun haɗu da zuri'ar arziki masu daraja ainin. Mama, ba mu da abin gode musu sai ta hanyar addu'ar gama lafiya. Zancen ki gaskiya ne uwata. Hakika kin tabbata arziki wanke talauci. Kai mama, daga sai nake uwata, ke ɗan arziki ce ta kowane fanni, domin tun isowarki duniya nake ganin haske mara iyaka. Godiya nake mamana, Allah ya dawo da mu cikin hasken nan mara yankewa. Amin ya rabi. Bayan sallar isha, kayanmu nake haɗa, mama kuma tana haɗa tsaraba da ta yi wuri ɗaya. Maka tsinkaye sallamar Hajiya Inna, da sauri na fito na rungume ta. Eh, na yarda ta kwarata za a yi kewata. Sosai kuwa ‘yar tsohuwa. Sani da zuwa Inna. Yauwa, sani dai Hurera. Daga nan fa shiri ya lalace. Muka baje sai hira muke ta yi da Hajiya Inna mai cike da nishaɗi. Sai misalin ƙarfe 11 kawu Habibu ya zo ya ɗauke ta, inda ya jaddada mana ana sallah asuba zai iso, don haka mu zauna cikin shiri, baya son nuku-nuku. Hajiya Inna ta rufe shi da faɗan gaggawa dai aikin sheɗan ne. Bakinsa bai mutu ba, sai ya ƙara jaddada mana yake kamar ba faɗa Inna take masa ba. A ƙarshe ta bi shi da addu'a shirya, muka amsa cikin dariya a tare. Ina shirin kwanciya misalin ƙarfe 1:30 na dare, wayata ta soma haske alamun kira. Baƙuwar namba ce, na ɗauka cikin sallama. Zagin da aka antayo min a maimakon amsa sallaman ne ya sa na yi hanzarin kashe wayar baki ɗaya. Na cilla ta kan katifa zuciyata babu daɗi. Damuwa ta sanin wanda ne wa laifi da na cancanci wannan zagin. Wace ce wannan? Me ne mata? Shin a ina ta sanni? Me na aikata mata da zafi da za ta auna min zagi mai muni haka? Shegiya ‘yar kwararo. Iya abin da kunnuwana suka jiyo min kenan na datse kira. Hakika duk wacce ta aika min wannan zagin ba zan yafe mata ba kowace ce ita. Na ambata cikin ƙoƙarin tuno inda na san mamallakin murya. Ganin kaina zai soma ciwo sai na sama kaina salama, na yi watsi da lamarin ta hanyar jan addu'o'in tafiya da ƙuncin zuciya na ɗora da hailala. A take nutsuwa ta wadace ni, na kwanta baki na ɗauke da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban san sanda bacci ya sure ni ba, illa na tsinci kaina a duniyar mafarki. Ina ta sallah tare da miƙa addu'a samun miji na gari, kamar yadda na saba yin mafarkai irin haka, domin miji na gari shine a raina a kowane lokaci. Babban burina shine na aure, na ganni cikin inuwarsa mai cike da nagarta. Kiran sallar farko na tashi, duk da baccin bai ishe ni ba. Na yi tsam ina tuno mafarkin da na yi, sai na murmusa domin yadda na ganni a gidan aure yana faranta min rai. Allah ka bayyana min da wannan mafarki zuwa zahiri. Na furta ina kuma faɗaɗa murmushina. Wayata na kunna na ajiye na nufi toilet. Sai da na sallaci asuba na duba wayar, miss call uku na gani. Ina duba na ga duk daga namba jiya ne. Tsam na yi ina nazarin in bi kiran ne ko in share. Dija, ki nisanci duk abin da zai zamo shamaki ne ga samuwar farin cikinki saboda ingantuwar lafiyarki tare da kwanciyar hankalinki da mahaifiyarki. Tunda kin san halin mahaifinki, to ki ci maganin zama da shi. Manufata, ki yi yaƙi da shiga damuwa a duk sadda ya ɓata miki, da ma duk wanda ke burin ganin ki cikin damuwa, to ki yi duk mai yiwuwa ki ba banza ajiyar shi. Duk da na san aiki ne mai wahala yin hakan, amma ina jaddada miki ki yi ƙoƙarin aikata shi domin yana da alfanu ga rayuwarki da masoyanki. Daga yau zan soma aiki da wannan shawarwari naka Dr. Jalal. Na gode sosai. Na ambata cikin sake bitan zantuka cikin raina. Hajiye wayar ne ba tare da na bi kiran ba. Sai da nake shirin fita waje ne na ji alamun shigowar saƙo, na koma na buɗe. Idan kin haifi da jini kuma kin tabbatar ke ɗin ba shegiya ba ce, ki ɗaga kirana ki sha kallo. Idanu na ware ina kallon duk wata kalma da ke rubuce. Dija, ki share ta. Kin san ko kare baya jin daɗin faɗa sai ya samu mai kula shi. Sannan masu iya magana sun ce shiru ma magana ce. Haka Bature ya ce silence is the best answer to a fool. Godiya nake zuciyata domin kina bani shawara mai amfani, don haka na amshi shawararki. Take na sa lambar a blacklist, na fice daga ɗakin cikin kau da ɓacin rai akan fuskata. Amma a cikin zuciyata kalaman sun taɓa ni, musamman kalmar idan an haife ni da jini. Uwata, dama yanzu nake son zuwa in tashe ki ki wanka. Dan Habibu ya kira ni ya sanar da ni gashi nan akan hanya. Allah sarki kawo mai faɗa da cikawa. Ai uwata, Habibu ya ci lakanin sunansa na masoyin Allah, saboda ayyukansa duk bisa koyarwar manzon Allah ne. Shi yasa nake nusar da Hajiya Inna da kada ta yi fushi da shi akan abin da matarsa ke aikata mata. Ba laifinsa ba ne, jarabta ce daga Allah, wanda nake masa fatan cinye jarabawar. Hakika mama kin yi namijin ƙoƙari akan hakan.
Saboda ba kowa ce ke da hangen nesa irin naki ba, kan irin rashin kunyar matar kawu. Uwata, ita duniyar nan guda nawa take? Duk wanda ya yi mai kyau, ai kansa yawa, haka ma wanda ya mara kyau duk kansa zai ƙare. Haka ne mama, Allah ya sa mu yi mai kyau ɗin. Amin. Wanka na shiga, yana tsaka da shafa mai na jiyo muryar kawu, sai dai a shaƙe yake. Wataƙila mura ce ta kama shi. Motsa kai ne cikin aminta da mura ce, tare da ci gaba da shiryawa. Har zan fesa turare sai na fasa, tuno gargaɗin kawu akan hakan, domin yana da larurar gazawar numfashi wato asma, wanda ƙamshin turare na daga cikin abin da yake tayar masa da shi, barin ma idan ana sakawa aka zo inda yake. Gara idan an saka da wasu awanni ne, wannan bai cika damun shi ba. Yana shan ti na shigo ɗakin. Kallo na da jajayen idanunsa, sai na tafi da sauri na rusuna na gaida shi, ya amsa a hankali. Na koma gefen mama da ke nuna min plate. Yana buɗewa na ga soyayyen arish da ƙwai, sai na maida na kulle. Ya haka uwata? Mama, ba zan iya cin komai ba. Wani abu ya faru da ke cikin dare ne? A'a, kawai kin san ban iya karya da sassafe ba. Oh, na tuna da hakan. To bari na zuba miki a kula, kya ci a hanya. Motsa kai ne tare da miƙewa na shige uwar ɗakin mama. Hakika ya hurera kin yi dace da ‘ya ɗaya tamkar da dubu. Habibu, da akwai magana a bakinka, amma ban san dalilin da ya sa ka kasa furta min ba. Yaya, ni da Zainab ce. Dan kawai ta ga hoton Dija a fuskar wayata shine ta rufe ido ta ta ɗiban albarka. Wallahi yayi, ba dan a gabana ta aikata hakan ba. Inda labari aka kawo min kai tsaye zan ce shara ake mata. Saboda ko a mafarki ban taɓa zaton za ta iya aikata hakan ba. Hakika yanzu na gaskata zancen Hajiya Inna 100%. Duk da dama ba ƙaryatawa nake ba, ina dai cikin wasuwasi ne. Ikon Allah, Habibu, me ya faru? Yaya, Zainab ba 'yar tarbiyya ba ce. Kuma wallahi ba dan Alhaji Musin da ke tsakani ba, babu mai hana na auren Dija, sai ikon Allah wanda ya halitta mu kaɗai. Ka yi haƙuri Habibu, addu'a in ce ta karɓu, ka gane zahirin matarka mai fuska biyu. Wallahi na gane daren jiya, don haka yadda ta hana ni bacci, ni ma na haramta mata sake kwana a gidana. Inna lillahi, Habibu, ba dai sakin ta kai ba. Na sake ta, sakin da babu dawowa saboda rufe min baki na ce. Ya yake ya haƙuri, komai na yi don martabar Dija ne, domin da a ce tijara ta iya tsakanina da ita kawai ta tsaya, wallahi ba zan sake ta ba. Amma ta tsallake iyaka, ta taɓo shaƙiƙiyata Khadijatu, don haka ko da baba ne a wurin, ba zan saurare shi ba sai na cika alƙawarin da muka yi wa juna, domin ba zan yi azumi uku akan wacce bata san darajar kanta ba. Shi kenan Habibu, bar zancen kada ciwon ka ya tashi. Na yaushe kuma yaya? Ai samun attack ɗina biyu kafin gari ya waye. Yanzu haka kafin in iso na, sai da na ga likita ya min allurar jijiya, shine na samu kuzarin yin tuƙi. To Habibu, mu bar tafiyan nan, idan ka samu wadatacciyar lafiya ma tafi. Yau za mu tafi, kafin uwar goyonta ta nemi kashe ni da rashin mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya abu bai yi daɗi ba. Ki bari kawai yaya. Yanzu na daɗa godewa Allah akan ɓatawa Dija da Aliyu, domin da suna tare akan ta za su ƙare rashin mutuncinsu. Kai, Hajiya Asiya ba ta yi ba sam. Yayi, ina kayan ku mu fita da shi, saboda ba na son ƙarfe 7 ta yi mana a garin nan. Suna na mama ta kira, na fito ina goge idanuna saboda duk zantukan nasa akan kunne na ya faru. Fito da kayanki. Wucewa ne ba tare da na yi magana ba. Habibu, uwata ta ji hirar mu fa. Ban so kuwa ta ji, saboda na san halinta, abu kaɗan sai ta saka shi a ranta. Rayuwar kowa ta dagule. Allah dai ya kyauta. Amin. Ƙarfe 7:15 muka fita a garin Kaduna. Na sauke ajiyar zuciya. Kawu ya kalle ni saboda ina gefen shi ne a zaune. Ban san sake jin irin wannan ajiyar zuciyar. Da fatan kin ji ni. Shiru nai. Mama da ke gidan baya ta amshe da faɗin uwata, kada ki sake yi wa Habibu shiru duk sanda ya miki magana. To mama, kawuna ka yi haƙuri, rashin jin daɗin lamarin da ya faru tsakaninka da matarka ne ya dame ni. Ba ruwanki da saka damuwar lamarin wani a zuciyarki. Ki ɗauka haka Allah ya tsara, zaman mu ba zai yi tsayi ba ne. To kawu, ki cire layukanki, zan siya miki wani sabo. Ba na son ta dame ki da zantukan banza. Dan na san za ta sake aikata hakan. Ya salam, wato ita ce ta nemi manna min hauka daren jiya kenan? Kawu, misalin ƙarfe nawa kuka samu saɓanin jiya? Ƙarfe 12 dare da mintoci, domin ina da daga aji Hajiya ina lamarin ya faru. Wallahi ita ce. Me ta miki? A take na sanar da shi abin da ya faru. Yadda yake huci lamarin ya tsorata ni, domin fakin ya gyara a gefen hanya, ya kife kansa akan sitiyari, numfashinsa sai fita yake yi da sauri-sauri. Bisa alamu attack ɗin ya samu ko yake dab da samu.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na so mu ambato masa dab da kunnensa. Amsa ya so mai shi da mama, wacce sai yanzu na kalle ta, ruwan hawa yana zuba a idanunta. Faduwar da gabana ya sa na ƙwalla ihu, duk suka riƙo ni jikinsu na rawa. Uwata, kada ki min haka dan Allah. Dije, ki aje wannan kalaman kamar ƙashi akan bola, kuma sai na ƙwatar miki haƙinki, domin kafin mu da zan maka ta a kotu, sai ta san cewa kin fita gata ta ko'ina. Na rantse ta yi kaɗan ta kira ki da ‘'yar kwararo a bulus, dan sai na ga waye gatanta kaf garin Kaduna da kewayenta. A'a kawu, idan dan ni kake faɗa nan daga yau ka daina, saboda na fahimci samuwar lafiyarka ne ke barazana. Ke ma mama ki cire damuwa. Tashin hankali na akan halin da na ganku a ciki ne, amma da zarar kun mance da lamarin zan dawo fiye da yadda kuke burin ganina. Mun cire, suka ambata a tare. Kallon fuskokinsu ne na hango walwala duk da na yaƙe ne, amma sai na samu nutsuwa, ni ma sai na murmusa, duk da yawan tambayoyin da suke dankara a zuciyata. Kawu ya kunna motar muka hau titi, ni kuma na jona wayata a spikan motar. Karatun Ƙur'anin da na rera mai tsawon awoyi masu yawa ya bayyana a cikin Suratul Ali Imran. Sosai hakan ya saukar da nutsuwa a zukatanmu, musamman ni wacce na lafiya a cikin sit ina bin karatun cike da nutsuwa. Tab. To da alama dai Dije ce kawai bata san labarinta ba, don dai yawanci 'yan uwa da suke kewaye sun san ita wace ce. Ma ji ma gani dai, dan din nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma dole Khadija za ta san wace ce ita wata rana. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.